Assalamu alaikum. A bidiyon mu na gaba mun kawo muku bidiyo wanda yake ɗauke da maganganu ko kuma tsokaci akan su 'yan Ghana ɗin zuwa ga 'yan Nijar mabarata, wanda suka nuna cewar 'yan ƙasar Nijar suna zawa suna zubda musu da ƙima kuma da mutunci, akan cewar su mazauna can hakan ba al'adar ƙasarsu ba ce, sannan kuma suna samun tsangwama daga ainihin wayanda ba musulmai ba. To yanzu dai haƙa ta cimma ruwa wurin komowa, bari mu ji menene yake kai su mama a can.
Da mijina ne bayyanan bana shekarar shi 3 ban gan shi ba da idona. Na zo da yara na guda huɗu da in nemi arziki a garin Ghana, in ci abincin Ghana, kuma Allah sa albarka. Na samu a wannan hatsi, wannan kuɗi na saya na bai ɗiyana, kuma yanzu zan koma ƙauyenmu hawan dawaki. Kuma muna so Bazu Muhammadu Bazu ka taimaka mana mu hasa yawon wannan na yawon bara da muke a garin Ghana, ko mota tana bin mana ɗiya.
Rasu mai in ce ga Ghana ba ana bubbuga mutane, in ka tsaya shi ka je ka tsaya rana ana buga ka, rana na buga ka duniya balle ni.
Bari mu je irin ƙoƙarin da mazauna Ghana suka yi don a dawo da 'yan Nijar kin ƙasarsu.
Lalle yau da kuka gan mu nan ga ba komai ya kamo ba illa mu taimaka ma junanmu kuma da addinin Musulunci. Saboda yau Musulunci mu ma ya ce in ka ga dan wanka na cikin masasi, in ka taimaka mai, shi ma aikin alheri ne. Yau wa'anga jama'a da muke ganin ga mafi yawanci mun san su suna yawo ne kan titi suna baraye baraye, motoci na kadda su yana kashe su. Cikin yadda Allah muka kai ma manyan mu kuka, shugabannin mu, Sarkin Adarawa, Sarkin Zabarma, Sarkin Buzaye, su ma suka kai kara har insha Allah magana ya kai ga shugaban Nijar. Yau ya bamu wanga dama a zo a fito da su, duk waɗanda ke so su je gida cikin yardan Allah ga motoci a kwashe su a zo da su Accra, kuma bayan Accra za a doki kuma wurin nan flight zai wuce je da su.
Shin mai sauraro ka san ta wace hanyoyi ne ake tattaro su ko kuma ta wace hanyoyi ne ake miƙa su ga inda za su tafi? Sai baba ya ce.
Lore uku ya tashi zuwa Accra. Yau kuma in Allah yarda muna da nazarin lodin mota biyu ko uku zuwa Accra.
Da alamun mai da 'yan Nijar kin daga ƙasar Ghana, duk da wasu sun tsana abin kamar tozarci ne, amma wasu kuma ba su ji daɗin maida su da aka yi ba, kamar wayannan da kuke gani mutanen nan sun ce sun ɗauko abinci za su ba mu wannan mabarata a kowane Lahadi. Yau kuma sun zo a wannan lokacin sai suka ga babu wanda za a ba mu wannan abincin da suka saba ba su a kowane sati. Ba su ji daɗin hakan ba. An ce an zauna sai an saba, to kuma hakan bai musu daɗi ba da aka kwashe su.
To a 'yan Nijar kenan da mafi yawancinsu suka iso nan ƙasar Ghana suke aiwatar da barace-barace, abinda ya sanya jama'a da dama a nan ƙasar Ghana da ma wasu al'ummar Nijar cikin hali na damuwa. To ga nan sun yi gamo da katar, yau bayan wasu ma sun ce ba su cimma buri ba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Bazoum Muhammad ta ɗau ɗawainiyan kwasansu daga nan Ghana zuwa jamhuriyar Nijar. Su akalla fiye da 7,000 ne ake sa ran za a kwashe zuwa Nijar ɗin. Hamza Adam, sashen Hausa na Gaskiya TV.